Wannan juyin mulki a Nijar shine kusan juyin mulki na biyar cikin shekaru 3 da aka samu a yammacin Afirka. Yanzu haka sojoji ne ke mulki a ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Yawaitar juyin mulki ya ɗaga ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS. A taron gaggawa da ta yi a Abuja akan juyin mulki a Nijar, ƙungiyar ta ECOWAS ta baiwa sojojin ƙasar wa'adin mako guda da su mayar da gwamnatin Muhammad Bazoum ko kuma ta ɗauki matakai da ya dace, wanda ya haɗa da yiwuwar amfani da ƙarfin soji. Tuni dai ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauki wasu matakan takura na tattalin arziki akan ƙasar ta Nijar. Akan wannan na sake tambayar jakadan Nijar ɗin a nan Amurka, Mamadu Kiyari Liman Tunguri, ko waɗannan matakai za su sa sojojin su miƙa wuya?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ina tsammanin in suna da hankali, inda gaske suna son ƙasanmu, inda gaske suna 'yancin ƙasanmu, inda gaske suna kishin jama'anmu, inda gaske ba su so jama'anmu ta shiga cikin wahala. Ai mun ga abin da yake faruwa inda irin wannan takunkuma aka yi a wasu ƙasashe. Wahala ne, baƙin wahala ne ga talaka, baƙin wahala ne ga wanda bai da wani mahuta. To bai kamata ba mutum sai a yi kuskure a duniya, amma in aka yi kuskure jama'a duka duniya, dattijan duniya duka, da malamai da masu iko da masu arziki, kowa ya ce maka kuskure kai, sai ka koma hanyar gaskiya. In baka yin haka nan kai ne shaitan, kai ne shaitan, kai ne mai jama jama'a wahala. Wannan kuma abin kirki ba ne.
To ya kake ganin gargaɗin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka yi akan cewa za su dafa wa Nijar idan ECOWAS ta tura sojoji ƙasar?
Wannan babban shirme ne. Su sun ce kenan sun fara yaƙi da duk maƙwabtanmu, sun fara yaƙi da jama'a wanda muka yi ba yau ba, ya yi shekara 50 muke zaman arziki, muke alaka da su, za su yaƙe su. A dalilin ne su yaƙi wanda suke musu yaƙi a garinsu ya ishe su. Su yaƙi wanda suke musu yaƙi a garinsu ya ishe su na dare, ya ishe su na rana. Wannan cacan baki baya tafiyar da ƙasa. Wannan cacan baki kamar na 'yan kamar samarin boko baya tafiyar da ƙasa. A mai da hankali, a zama dattijai, a yi abin da yake ma mutane alheri, shi muke so.